To ni fa al'amuran arewacin Najeriya kullum ƙara bani mamaki yake. Za a yi abu ne a ce dole dole sai an ɓoye wa talaka ko kuma an ɓoye wa duniya, abin nan ba zai taɓa fitowa ba. Wai jama'a, yau kwana 4 kun san abin da yake faruwa a Maiduguri kuwa, musamman a Fulka? A inda 'yan ta'addan Boko Haram suka yi samame wani babban bariken sojoji a Fulka, wanda suka samu nasarar fafatawa, ina ga sun share kusan kwana da yini suna fafatawa tsakaninsu da sojojin Najeriya, wanda a ƙarshe haka 'yan ISWAP ɗin nan suka samu nasarar fatattakan sojojin Najeriya da kashe na kashewa, kuma suka kama na kamawa, suka ƙwace bariken sojojin gabaki ɗaya hannun sojojin Najeriya. Amma shiru kake ji yau kwana 4, babu wata jarida ko kuma wani ɗan midiya wanda ya fito ya faɗi wannan maganar. Babu wanda ya fito ya faɗi wannan maganar. Wato jama'a fa sai dai mu yi haƙuri fa, tunda aka ce sojojin American sun riga sun fara jibguwa a yankinmu na arewa ko, to ba fa magana wai za a samu sauƙin ta'addanci ba ne, sai dai ƙaruwa. Saboda shi ne za su samu nasarar cewa su zo su zauna kuma su ci gaba da taimakawa 'yan ta'addan, kuma a ci gaba da kashe mu, a ci gaba da kashe mu. Amma yanzu shiru kake ji. Wato fafatawa aka yi mai ƙarfi wanda an daɗe ana fafatawa tsakaninsu. Wato a taƙaice dai sai da suka karɓi wannan barrack ɗin, suka ƙwace makaman, kuma suka kashe sojojin, kuma suka ƙwace barrack ɗin gabaki ɗaya. Wannan abun yau kwana 4 da faruwarsa, amma shiru kake ji, babu wani ɗan midiya da ya fito ya faɗa ko kuma wata tasha da ta fito ta faɗa. Duk abin da zai faru fa ɓoyewa suke yi. Wannan wai illa iyaka abin da yake fitowa kenan, banda abubuwan da suke faruwa wanda ba mu sani ba kenan. Wannan fa yanzu abin da muka koma kenan mu talakawan arewacin Najeriya kenan. Ba maganar wai ga inda za mu kalla mu samu sauƙi da mu ɗin da su sojojin da aka yaudare su da sunan sojoji ake zuwa ake haɗa setup da su ake kashe su, dan da 'yan Boko Haram ɗin fa da su ɗin da su kuma waɗanda suke ganin cewa iyayen gidan nasu ne fa duk bakin su ɗaya. Amma har gobe har yanzu ba mu da wata katanga ɗaya da za mu duba ko kuma wata dama ɗaya da za mu duba mu tabbatar da cewa sauƙi zai zo mana, babu wannan. In dai a haka za a tafi, wallahi arewacin Najeriya ba a shirya a samu zaman lafiya ba, kuma ba a shirya a zauna lafiya ba. In dai a wannan tsarin za mu tafi, sai dai Allah kiyaye kawai. Wato jama'a, wannan shine Habu Gaza. Yaro ne matashi kuma ɗan gwagwarmaya, wanda a lokacin da ƙasar mamaya take ta'addancinta a Gaza, take kashe Falastinawa, bata bar mata masu ciki ba, bata bar yara ƙanana ba, bata bar jarirai ba. Yana ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya wanda ya shahara a kafafen yaɗa labarai, musamman na Twitter, wanda ya fito yana kiran ga shugaban ƙasar mamaya, wato Benjamin na Netanyahu, akan cewa genocide ne kuma ɗan ta'adda ne, wanted ne, ya kamata a kama sa. Wanda ba shi kaɗai ne ya fito ya yi wannan bayanin ba, duka ƙasashen duniya masu kishin addinin musulunci, kai ba masu kishin addinin musulunci kaɗai ba, masu kishin ɗan adam ma sun fito sun yi magana. Amma cikin ikon Allah, mayaudara, macuta, maciya amana, wanda ba sa aiki a inda ya kamata su yi aiki, wato DSS na Najeriya, wanda gunda ya dace su yi aiki ba nan suke aiki ba. Gashi nan ana bin mu, ana kashe mu, ana zuwa har cikin gida ana sace mu. Ga barayi nan a Najeriya, ga 'yan ta'adda nan, ba su yi tracking din sun je sun kama su ba, sai suka je suka kama Abu Gaza, wanda shahararren dan gwagwarmaya ne, wanda shi yana gwagwarmaya akan addinin musulunci ne ma, ba ma akan gwagwarmaya akan arewa ba. Amma da yake DSS na Najeriya tsinannu ne, wulakantattu ne, kuma ba dan Allah suke aikin su ba, sun je sun kama sa. Shi yasa muke gaya muku cewa a duk duniya, na rantse da girman Allah, idan kana neman Isra'ila Afirka, to ka samu Najeriya. Shi yasa ta'addancin Najeriya ba zai taɓa ƙarewa ba har duniya ta naɗe. Saboda waɗanda suke leading ɗin ƙasar mamaya ɗin kuma su ne suke leading ɗin Najeriya. Waɗanda suke sawa DSS ɗin suke aiki, kun san da DSS da Mossad da Mossad, wato hukumar leƙen asiri ta ƙasar mamaya, bakin su ɗaya kuma tare suke aiki. Yanzu gashi nan sun je sun kama shi. To tunda kun kama shi, ya kamata ku je ku kama Kashim Shettima. Dan da ido na ga bidiyon Kashim Shettima da yake kiran Netanyahu cewa yake kiran ƙasar mamaya genocide, wato suna kashe yara ƙanana da mata. Wannan da ido na ga bidiyon. To ya kamata ku je ku kama Kashim Shettima. In kuma ba haka ba, to ku gaggauta sakin Abu Gaza, ku gaggauta sakin Abu Gaza. Makiya Allah, makiya Annabi, Ubangiji Allah ya tarwatsa ku, Allah ya ruguza ku, Allah ya kawo mana ƙarshen gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya, azzalumai kawai. Ga mu nan kullun kashe mu ake, ana sace dangin mu, ana sace komin mu. Ba ku yi tracking ɗin 'yan ta'addan nan ba, ba ku yi tracking ɗin wanda suke ɗaukan nauyin su ba, ba ku yi tracking ɗin waɗanda suka kawo mana, suka ƙirƙiro mana masifan ba. Kuna kallo kun je sai yaron da ya ɗauki ya ɗaga tutar da duk duniya kowa ya san da cewa 'yan ta'adda ne, 'yan shan jini ne, duk duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba, kun je kun kama shi kun liƙe shi. To muna kira da ku 'yan daudu mata, DSS na Najeriya, 'yan daudu, ku saki bawan Allah nan. Wulakantattu, Allah tsine muku albarka shi.